Taskar Labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana alamar da shugaba zai gane Allah yana nufinsa da alkhairi. Da yake kuma akan ce babu gagararre sai bararre. Can daga rundunar 'yan sandan jihar Kano mai matsuguni a Bompai, za ku ji yadda rundunar ta ce ta kame jimillar mutane 873, ciki har da waɗanda ake zargi da aikata ta'annati a Kano Printing Press da kuma manyan kotunan jihar Kano yayin zanga-zangar nan ta yunwa da ta rikide zuwa tarzoma a nan jihar Kano. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa makwabciyar jiha Jigawa, za ku ji yadda ma'aikatan ceto ke ci gaba da neman mutane 15 da haɗarin kwale-kwale ya ritsa da su can a yankin ƙaramar hukumar Tauran jihar ta Jigawa. Haka kuma idan shirin ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Oyo, za ku ji yadda rundunar ke neman wani boka ruwa a jallo bayan da ake zargin ya sa a yanko masa kan wani ɗalibi domin yin tsafi. Idan kuma shirin ya leƙa jihar Zamfara, za ku ji yadda dara ta ci gida bayan da ake zargin faɗa ya kaure tsakanin 'yan ta'adda, har ma kuma suka ɗauki rayukan mutane 30 a tsakaninsu. Muna nan tafa da rahoto kan ranar matasa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Hamza Mai Fata, mu ba za mu manci amana ba.
A madadin tsohon ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi kuma mai neman tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukumar Bichi, Honorable Hamza Sule Mai Fata, mutum ne jajirtacce haziki wajen kawo ayyukan raya ƙaramar hukumar Bichi, musamman a lokacin da yake ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi. Ya gina ajujuwa tare da gyara wasu, gina magudanan ruwa, rabon mashina, kawo na'urar wutar lantarki, transformer, saka fitilu masu amfani da hasken rana, biyan kuɗaɗen makaranta ga ɗalibai, fitar da ɗalibai ƙasar waje domin samun ingantaccen ilimi. Honorable Hamza Sule Mai Fata yana mika saƙon jaje ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da mai martaba sarkin Kano Malam Muhammad Sunusi na biyu. Saƙon jaje na musamman ga jagora Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bisa abin da ya faru a jihar Kano, wanda wasu ɓata gari suke amfani da zanga-zanga wajen lalata tare da kwashe dukiyan gwamnati da na al'umma. Wannan saƙo ne daga Yusuf Rayyanu da kuma shugaban ƙungiyar 'yan lemo na jihar Kano, Comrade Safiyanu Abdullahi Sike.
Kare mu sharrika na mutum koko aljani har mugun gani da ji alkafi tsare Allah.
Hasbunallahu Allahu ga
Ni kantomar riko na karamar hukumar Warawa, a madadina da al'ummar karamar hukumar Warawa, muna yi wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam da sarkinmu mai adalci Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu jajjabi akan wannan ibtila'i da wasu marasa ƙaunar jihar Kano da ci gaban Kano suka shiga rigar buttu, suka zo suka ci zarafin mutane, suka lalata dukiyar mutane. To wallahi Allah yana kallon abin da suke yi, Allah zai saka wa al'umma wannan al'amari. Gabanni na siyasar mu, na jam'iyyar mu mai albarka, da duk wani mai daraja mai mutunci, malamanmu da sarakunanmu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da Kano lafiya, ya ba mu ci gaba da ɗimbin arziki. Allahumma amin. Mai magana kantomar riko na ƙaramar hukumar Warawa, Lami da Sanusi Ahmad.
Wannan batu daidai ne a irin jajircewa da namijin ƙoƙari na ciyar da ilimin Kano gaba da balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dawo da shi cikin hayyacinsa tun daga zuwansa har yau bai fasa ba. A madadin babban sakataren hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad, a irin damuwa da ilimi, hukumar ta shirya taron ƙarawa juna sani na kwanaki 7 ga malamai su guda 600 masu koyar da ilimin kimiyya da Fasaha don fitar da sabbin dabaru na muhimman abubuwa da ya kamata a fahimta wajen koyar da ilimin kimiyya da fasaha a aikace. Za a buɗe taron a ranar Laraba 14 ga wannan wata da muke ciki a makarantar takanikal da ke Ƙofar Nasarawa da ƙarfe 10 na safe. Za a rufe taron a ranar Alhamis 20 ga wannan wata da muke ciki a kwalejin kimiyya da ke Dawakin Kudu da ƙarfe 1 na rana. Iyayen yara sun ce Jamilu Jiddan ga dawo da ilimin kimiyya da fasaha kamar yadda yake a lokacin jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, zababben gwamnan jihar Kano, ya dora. Ɗalibai sun ce alasan barka. Sanarwa daga babban sakataren hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wato Science and Technical Schools Board, Associate Professor Dahir Sale Muhammad.
Kana ta aiki gwamna, wasu ku suna ta ihun banza.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da kuma Facebook Radio Kano. Kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana alamar da shugaba zai gane Allah yana nufinsa da alkhairi. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai rana ya haɗa mana.
Wannan alama na ƙunshe a hadisin da aka karɓo daga Sayyada Aisha radiyallahu anha da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, idan Allah na nufin alkhairi ga shugaba, sai ya bashi mashawarci na gaskiya, idan ya manta aikin alkhairi sai ya tunatar da shi don ya samu ya aikata, idan kuma ya tuna da kansa sai ya taimaka masa a aikata. Amma idan ba haka Allah yake nufi da shugaba ba, to sai ya sa mugwaye su kewaye shugaban, idan ya manta aikin alkhairi ba za su tuna masa ba, kuma idan ya tuna aikin alkhairi ba za su taimaka masa ya aikata ba. Allah ka baiwa shugabanni ikon aiki da wannan ma'auni na shari'ar musulunci domin su yi amfani da shi su gane Allah yana nufinsu da alkhairi don su ci gaba da aikata kirki, ko kuma su yi amfani da wannan ma'auni su gano Allah ba haka yake nufi da su ba don su tuba kafin zuwan mala'ikan ɗaukar rai, domin idan ya riga ya zo an riga an samu matsala. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku yadda musulunci ya tsara don a bi a zaɓi abokin zama. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada, ya kuma sa mu dace. Can daga rundunar 'yan sandan jihar ta Kano da ke da matsuguni a Bompai kuwa, bisa jagorancin CP Salman Dogo Garba, a Litinin ɗinnan ce rundunar ta baje kolin wasu mutane da ake zargi da laifuka daban-daban. Cikin mutanen da aka yi baje kolin a wannan rana dai sun haɗar da masu garkuwa da mutane biyu, da 'yan fashi da makami biyar, da ɓarayin mota har su guda takwas, da masu safarar bil'adama biyu, da wani kasurgumin dilan ƙwaya ɗaya, da kuma wasu rikakkun 'yan daba har su 23. Haka kuma rundunar ta nuna wa manema labarai bindiga ƙirar AK-47 biyu haɗe da bindiga ƙirar Bareta ɗaya, da alburusai 47, da motoci takwas, da buhuna huɗu na ƙwayar nan mai sanya matasa hauka ta Exol, da babura ƙirar Bajaj biyu, da shanu 22, da tumaki 15, da kuma jakuna guda huɗu waɗanda rundunar ta ƙwato a hannun waɗanda ake zargin. Kawo yanzu dai cikin jimillar mutane 873 da rundunar ta kame yayin zanga-zangar yaƙi da yunwa da ta rikide zuwa tarzoma a nan jihar Kano, mutane 600 sun samu gurbi a gidan gyaran hali bayan da kotunan majistire suka gurfanar da su bisa laifukan haɗa kai don aikata laifi, da laifin tayar da hankalin al'umma, da laifin tarzoma, da sata, da kuma laifin keta ta hanyar cinnawa gurare na gwamnati da al'umma wuta. Haka kuma kotunan sun gurfanar da mutane 150 da laifukan karya dokar takaita zirga-zirga da gwamnatin jihar Kano ta sanya. Har ila yau rundunar ta bayyana cewa tana faɗaɗa bincike kan wasu mutane shida da ake zargi da laifukan sata da kuma cinna wuta a Kano Printing Press.
Khalifa Ahmad. Mun shiga ne sai muka fito, ba abin da muka ɗauko. A ranar farko ba abin da muka.
Ran yaushe kenan?
Ranar Laraba.
Washe gari kuma ran yaushe ne?
Alhamis.
To ba mu labarin abubuwan da aka yi a cikin printing press ɗin.
Amma dai ni na zo dai na ga dai mutane dai da yawa dai. Ni ma da na shiga ni ma sai na ɗauko wani wannan ɗan abu.
Rundunar 'yan sandan ta jihar Kano dai ta tabbatar da kame mutane 76 da ake zargi da ɗaga tutar Rasha, inda ta ce tuna aka ta sakeyarsu zuwa babban birnin tarayya Abuja domin dai a faɗaɗa bincike. Tuni dai kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa yawa Taska ƙarin haske.
An kasance ana addu'o'i na zaman lafiya da kuma ba mu haɗin kai da ya kamata na ganin cewa an ci gaba da kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma.
To a daidai lokacin da rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ke faɗaɗa bincike, da yake kuma akan ce alhaki kwikwiyo ne, can daga jihar Zamfara wasu rahotanni ne ke bayyana yadda wata rigima ta ɓarke tsakanin 'yan ta'adda, har ma kuma ake zargin sun hallaka mutane 30 a junansu. Ga dai rahoton da wakiliyar Taska Hajara Attahir Jibril ta haɗa mana.
Lamarin dai ya faru ne can a jihar Zamfara, inda ake zargin wani mummunan rikici ya barke tsakanin 'yan bindigar ƙauyen Kewaye da ke ƙaramar hukumar Anka a jihar ta Zamfara, wanda ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 30 daga cikinsu, inda wasu kuma suka samu munanan raunuka. Majiyar Taska ta rawaito cewar ana zargin 'yan bindigar ne suka koro shanu zuwa ƙauyen, inda a wajen rabon shanun sai aka baiwa wasu 'yan kaɗan, wasu aka ba su masu yawa, wanda hakan ya sa faɗa ya ɓarke a tsakaninsu, inda suka dinga musayar wuta a tsakaninsu, wanda a nan take ake zargin sun kashe mutane fiye da 30, sannan kuma akalla mutane 20 sun jikkata. Yaran dai sun hada da yaran manyan 'yan bindigar yankin, wato yaran Kacalla Halilu da kuma yaran Bello Kaura, wanda dukansu shahararrun 'yan bindiga ne a yankin. Kawo yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar bata ce komai ba akan lamarin. To ai dama ƙarshen alawa ƙasa. Hajara Atayar Jibrin a Taskar Labarai.
To Hajara, akan ce dai can ga su gada, wai da zomo ji kiɗan farauta. Can daga garin Ibadan ɗin jihar Oyo kuwa, rahotanni ne ke bayyana yadda rundunar 'yan sandan jihar ke neman wani boka ruwa a jallo, bayan da ake zargin ya umarci wasu ƙananan yara su yanko masa kan abokinsu domin dai ya yi tsafi da shi. Rabiat Hallir Wailari na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Al'amarin mai matuƙar ban tausayi dai ya faru ne a garin na Ibadan, inda ake zargin abokai uku sun haɗa kai sun je gidan boka. Ƙarshe kuma ake zargin bokan ya umarce su da su yanke kan abokin nasu domin ya yi musu tsafi da za su yi kuɗi dare ɗaya. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske dangane da faruwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Oyo, Adewale Osifeso, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce ƙananan yaran bisa umarnin bokan sun yanke kan abokin nasu mai shekara 14 a duniya, inda kuma suka kai wa bokan nasu da nufin ya yi musu kuɗi na dare ɗaya. Tuni dai al'ummar yankin da abin ya faru suka ƙone gidan bokan, yayin da tuni bokan ya cika wandonsa da iska. Kawo yanzu dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Oyo ya ce sun baza komarsu domin kamo bokan ya fuskanci fushin kuliya. Rabi'a ta Halluru Wailari, gidan mangwaro, Taskar Labarai.
To Rabia, Allah ya tsare mu da azal. Nan kuma da alama dai al'umma sun fara samun sassauci dangane da bakar yunwar da ke damun al'umma, biyo bayan samun kayan lambu da suka fara zuwa sakamakon damuna. Amina Bello Muhammad Hausawa na da ci gaban wannan rahoto.
Dama aka ce damuna irin albarka, watakila kuma hakan ce ta sa wasu daga cikin al'umma suka fara bayyana jin daɗin su akan sassauci da suka samu biyo bayan zuwan kayan gwari irin su yalo da ɗata waɗanda ake rage kaifin yunwa da su. Hakan ce ta sa Taska ta ji ta bakin wasu daga cikin al'umma akan afuwa da sassauci da aka samu zuwan kayan gwari.
Gaskiya dai babu wani sauƙi da aka samu, saboda za ki ga ko da kin je siya ma za a ce miki babu na yadda kike buƙata. Yanzu idan yaro yana buƙatar ki bashi ɗan ₦10 ya je ya siyo, babu fa na wannan ₦10 ɗin. Kuma shi idan kika siya da yawa, ya za ki yi da shi?
Sakamakon lokacin damina yanzu kayan lambu an samu sauƙi, kamar irin su ɗata, in ka dan sa kuɗin ka koyaya, insha Allah zaka samu.
Har ila yau dai guda daga cikin masu sana'ar kayan gwari ya bayyana ra'ayinsa kamar haka.
Ciniki alhamdulillah muna samu, muna sai da guda ɗaya ₦50, guda uku 100, kwamba ma 100, akwai ta 150, akwai kulji 200, akwai kankana 400, akwai ta 300, akwai ta 100. Lokacin ta ne suna da lokacin damuna ne.
Allah.
Dai ya kawo mana sassauci, amin. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
Can daga jihar Nasarawa kuma, jami'an 'yan sandan jihar ne suka yi nasarar cafke wani magidanci da ake zargi da laifin damfarar zunzurutun kuɗi har naira miliyan 17 da nufin samarwa wasu 'yan kwangila aiki. Wakilin Taska Abdulkahar Abba Tudun Wada na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Jami'an 'yan sandan jihar Nasarawa sun yi nasarar cike hannu da wani mutum da yake amfani da sunan gwamnan jihar yake damfarar al'umma. Mutumin mai suna Shu'aibu Isiyaka, mai kimanin shekaru 58, ya shiga komar jami'an tsaron ne bisa ikirarin da yake yi yana da alaƙa da gwamnatin jihar. Da yake tabbatar da afkuwar al'amarin, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, DSP Rahman Nansel, ya shaidawa manema labarai wanda ake zargi ya amshi zunzurutun kuɗi kimanin naira miliyan 17 da niyyar samarwa wanda ya ba da kuɗin kwangila a gwamnatin jihar. Kamen wanda ake zargi ya biyo bayan ƙorafin da aka shigarwa hukumar 'yan sandan jihar akan wanda ake zargin. Ba tare da ɓata lokaci ba, wanda ake zargin ya amsa laifinsa, sai dai ya musanta jimillar kuɗin da ake tuhumarsa, inda ya ce kuɗin miliyan 14 ne ba 17 ba, kamar yadda wanda aka damfara ya shigar da ƙara. Daga ƙarshe, kwamishinan 'yan sandan jihar Umar Shehu na Dada ya ba da umarnin faɗaɗa bincike domin kamo dukkanin wanda yake da sa hannu a laifin, sannan kuma ya ja hankalin al'umma akan su ƙara kulawa ga masu damfarar mutane. Abdulkahar Ado Abba Tudun Wada a Taskar Labarai.
Da yake kuma akan ce da magani a gonar yaro sai dai rashin sani. Wakiliyar Taska Hajara Salisu Bala ta haɗa mana rahoto kan mahimmancin magarya.
Ita dai itaciyar magarya, wadda aka fi sani da asidir a Larabce kuma lot a Turance, itaciya ce mai matuƙar albarka ko a Musulunce, inda tuni Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da amfaninta. Magarya na kunshe da magunguna masu matuƙar inganta lafiyar ɗan adam, kuma tana da saurin kashe cuta cikin ƙanƙanin lokaci. Kaɗan daga cikin amfanin magarya sun haɗar da maganin ciwon daji wato kansa, maganin tautau makero ko kuma ƙarzuwa, tsaftace jini, maganin gajiya da ciwon gaɓoɓi, maganin gyamban ciki wato olsa, tana hana hanta kamuwa da cututtuka. Magarya na daidaita nauyin mutum, kana tana tsaye da zawo cikin ƙanƙanin lokaci. Idan aka jika ganyen a ruwa ko kuma a kunu aka haɗa garinta, tana taimakawa ƙashi musamman ga wanda ya karye, kana tana maganin ɗaukewar sha'awa ga mata su dinga sha da madara. To ai dama kowane ganye akwai amfaninsa. Hajara Salisu Bala, Taskar Labarai.
Mai saurare, kada dai ka sha'afa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Sabuwar Kano ta dawo, ta daba babu mamaki.
Babu shakka, kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi, yana kira da babban murya ga manyan 'yan kwangila da ƙanana waɗanda ba sabunta takardar izinin gudanar da aikin kwangila wato lasin da su gaggauta sabunta takardar don ci gaba da samun aikin kwangila. Honorable Ibrahim Ali Namadi a irin alkawari da suka yi wa jama'a na cin moriyar dimokuraɗiyya, ganin al'ummar Kano na samun manyan kwangila da ƙanana da gwamnatin jihar Kano take bayarwa, hakan ya sa ma'aikatar bibiya ta ba da garaɓasa ga ƙananan 'yan kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu da ku hanzarta domin samun takardar shaidar izinin kwangila wato lasin don cin moriya ta kowane fannin kwangila, ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi na Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta damu ƙwarai da gaske ganin ana damawa da jama'ar ta Kano wajen samun ayyukan kwangila. Domin samun babban rabo na neman takardar aikin kwangila wato lasin ga ƙananan 'yan kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu, ku nemi ma'aikatar bibiya da ke kan titin Magajin Rumfa, lamba 21, Nasarawa GRA, domin cikakken ƙarin bayanin dama da gwamnatin jihar Kano ta bawa ƙananan 'yan kwangila. Sanarwa daga ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi.
Mai kamar zuwa Abba.
Inda yaro zai ilimi kuma ingantacce, Sa sha'awo na makaranta ce da ta dace.
Wofan. Wofan.
Ɗabi'unmu da tarbiyyar yara a taƙaice.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta ƙare, kai su kawai.
To dakata Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa, ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka Alhaji Nura, a yanzu haka makarantar ai ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun malamai da suka hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo, daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Je makaranta ilimi mi mai kyau sai makarantar Wofan.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na Facebook da YouTube Radio Kano. Ranar 12 ga watan Agusta na kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin matasa. Bisa hakan ce kuma ta sa wakilin Taska Gaddafa Abubakar Gwarzo ya haɗa mana wannan rahoto.
Tun a shekarar 1999, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana duk 12 ga watan Agustan kowace shekara a matsayin Ranar Matasa ta Duniya. An fara bikin Ranar Matasa ta Duniya a 12 ga watan Agusta na shekarar 2002 har kawo yau. Babban muhimmancin da Ranar Matasa ta Duniya ke da shi ya haɗa da yunƙurin samarwa matasa tarin damarmaki ta yadda matasa za su fahimci alfanun da ke tattare da ranar domin cimma muradansu. Sannan ranar dai kan yi duba ne dangane da matsalolin da matasa ke fuskanta, wanda suka haɗa da wahalar da matasa ke sha wajen samun ilimin zamani, rashin sana'o'i da ma rashin samun ingantacciyar kiwon lafiya a galibin asibitocin gwamnati. Ranar kan ƙara mai da kai gurin magance dukkan matsalolin da matasa ke fuskanta da kuma ƙara ƙarfafawa matasa gwiwa wajen tunawa da muhimmancin da ranar ke da ita a faɗin duniya. Taken bikin na bana dai ya mai da hankali kan amfani da fasahar sadarwa ga matasa domin bunƙasa al'amuransu na yau da kullum, kamar a ɓangaren neman ilimi da ma fannin sana'o'i. Akan haka, Taska ta samu zantawa da wasu matasa da ke nan jihar Kano domin jin yadda suke kallon ranar.
Sunana Abubakar Magaji Abdullahi. Matasa da yawa ga ba sa ƙoƙari wurin su tashi su nema na kansu.
Sunana Amina Lawan. To yau rana ce kuma ina jin daɗin.
Sunana Hassana Sani. Ina kallon ranar cikin farin ciki da nishaɗi ga matasa.
Daga nan Taska muna fatan bikin ranar matasan ta duniya zai kawo wa matasan ƙasar mu gagarumin ci gaba ta yadda mu ma za a yi gogayya da mu a faɗin duniya. Gaddafu Abubakar Gwarzo a Taskar Labarai.
Can daga jihar Katsinan Dikko kuwa, wata kotun majistire ce ta gurfanar da wasu matasa da ake zargin su suka jagoranci zanga-zangar da ta rikide zuwa tarzoma a jihar ta Katsina, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Madina Abba Abubakar.
Mutanen da suka haɗar da Comrade Kabiru Shehu 'yan ɗaki da kuma Comrade Habibu Haruna Ruma da kuma wasu mutane biyar sun gurfana a gaban kotun majistiri bisa zarginsu da aikata laifukan haɗa kai don aikata laifi da laifin tada tarzoma da kuma laifin sata. Tun farko dai rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina ce ta yi nasarar kama matasan inda ta gurfanar da su. Sai dai bayan karantawa matasan kunshin tuhumar sun musanta nan take, kuma kotun ta ɗage sauraren shari'ar zuwa watan Satumba mai kamawa. Kana kuma ta umarci a ajiye matasan a gidan gyaran hali kafin ranar da za a dawo domin ci gaba da sauraren shari'ar. Madina Abba Abubakar Gadon Kaya a Taskar Labarai.
Da yake kuma akan ce kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka harbota, can daga jihar Jigawa, rahotanni ne ke bayyana yadda ma'aikatan ceto ke ci gaba da ƙoƙarin ceto mutane 15 da ake zargin jirgin kwale-kwale ya nutse da su, har ma kuma ya jawo asarar rayukan mutane biyar. Ga dai rahoton wakiliyar Taska, Khadija Lawan Sani Daneji.
Mummunan haɗarin jirgin ruwan samfurin kwale-kwale ya afku ne a kogin na Gamoda da ke ƙauyen Nahuce a ƙaramar hukumar ta Taura, inda rahotanni suka bayyana cewa cikin fasinjoji 20 da ke cikin kwale-kwalen, tuni guda biyar suka cimma sa'i. Da yake yi wa Taska ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa, DSP Shisu Lawan Adamu, ya bayyana cewa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne rundunar 'yan sandan ta samu rahoton nutsewar jirgin, inda kuma bayan gudanar
Da aikin ceto, aka yi nasarar tsamo gawar mutane biyar da suka haɗar da Abdulra'uf Muhammad mai shekara 15 da Sulaiman Ali mai shekara 20 da Shafi'u Muhammad mai shekara 25 da Ado na Fanci mai shekara 75 da kuma Alhassan Muhammad mai shekara 16, dukkaninsu 'yan ƙaramar hukumar ta Taura. Kawo yanzu dai tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ta Jigawa AT Abdullahi ya bayyana alhininsa yayin da ake ci gaba da aikin ceto domin ceto ragowar fasinjojin da ake zargi sun nutse a ruwa, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa ya yi wa Taska ƙarin haske.
Ana nan ana binciken waɗanda suka rage, su fasinjojin nan su 15.
Fatan Taska dai Allah ya ji kan waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Khadija Lawan Sani Daneji a Taskar Labarai.
Allah sarki, can daga jihar Sokoto ma rahotanni ne ke bayyana yadda mutane 30 suka nutse bayan da wani kwale-kwale ya kife a wani kogi da ke yankin ƙaramar hukumar Wamakon jihar ta Sokoto, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Zainab Idris Suleiman.
Lamarin ya faru ne da safiyar Lahadi lokacin da mutanen ke hanyar zuwa gonakinsu. Shugaban ƙaramar hukumar Kafin Dangi ya tabbatar da faruwar hatsarin, amma ya ce jami'an hukumar sun fara aikin ceto mutanen da hatsarin kwale-kwalen ya nutsa da su. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 10 na safe, kuma mun zo da jami'anmu domin a samo yadda za a ceto mutanen da suka nutse, in ji shi. Direban kwale-kwalen, wanda shi kaɗai ne ya tsira, ya shaida cewa suna kan hanyarsu ne daga garin Dundaye zuwa Fadama domin aikin shinkafa lokacin da lamarin ya faru. Hatsarin jirgin ruwan dai ba bakon abu ba ne a Najeriya, inda lamarin ya fi kamari a yankunan Kebbi, Sokoto da kuma jihar Zamfara. Fatan Taska a nan dai Allah ya bayyana su. Zainab Idris Sulaiman, Taskar Labarai.
Waɗanda kuma da su ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahir ne tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.